السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأراضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل طيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. Ba mu gushe ba muna tafsir wannan ayar ta 64, faɗin Allah ta'ala: wa qalat al-yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan yunfiqu kayfa yasha wa la yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. Mun yi magana akan cewa asalin wanda ya maganan nan ɗaya ne daga cikin Yahudun Banu Ƙwaraiza, shugabansu shi ake hakaitowa ya faɗa, yake cewa yanzu dai kam wanda ake ce mishi Fakhash bin Azura, shi shugaban kabilan Banu Qainuqa ne. Wasu suka ce Nabash bin Qais, duk dai akwai saɓani cewa dai manyan shugabanninsu ne suka faɗi wannan kalmar ta cewa yanzu hannun Allah a ɗaure yake, Allah ya daina tausaya wa Yahudawa sakamakon da suna da manyan gwamnatoci, suna da mulki da bunƙasa. Yanzu kuma bayan daular musulunci ta bayyana, manzon Allah ya yi maganin su, sai zama na dukkan makirce-makircen da suke kullacewa musulunci ba su yi nasara ba. Wa bima anna sa'ira abna'i ta'if al-yahudiyya, to me yasa Allah ta'ala ya ce duk Yahudu? Shine mahallin shahidin da darasin da ya gabata ne ta magana cewa kakka zama dan ba ruwanka a lokacin harka ta addini, ka ce kai ba ruwanka ne, ka fifita abokantaka akan ɓanna. Wayannan munafukan lokacin Siffin haka suka zama, suna katanga, su ba su tare da Imam Ali, ba su tare da Muawiya. To a lahira za ka tashi hukuncin wanda yake tare da Muawiya ne. Wani har manzo Allah Imam Ali yake cewa haula'i lam yansuru al-haqqa khadalu al-haqqa wa lam yansuru al-batila. Sun tabar da gaskiya amma ba su taimaki bata ba. Yace haka wa'annan suke, su ne yan katanga. A cikin harkoki irin wannan baka zama ɗan katanga. Har wanda ya fito fili ya zauna cewa shi kenan ya fita daga sahun munafukai. Ka zama kana da jur'a, abin da kai iman da shi ki gino a kai, amma kar ka zama ɗan katanga. Shi ne a nan gurin in baka ba da kai za a sa. Wa bima anna sa'ira abna'i ta'if al-yahudiyya, da yake sauran 'ya'yan Yahudawa azharu rida an aqwali kibari qaumihim haula, sun nuna yardarsu da amincewa akan maganar da wa'annan shugabannin nasu suka yi. Lizalika ja alquran liyunsiba hadhihi alaqwal ila jami'ihim. Sai Qur'ani ya zo ya jingina musu cewa gaba ɗayan su ne suka tuhumi Allah. Ku lura, har Allah bai kuɓuta ba a hannun ɗan adam. Suka tuhumi Allah, qalat yahud yadullahi maghlula, suka ce ai an ɗaure hannun Allah yanzu, an mishi ankwa. Wa yajibu al-intibahu, wajibi ne a faɗaka, ila anna kalimat yad, wannan kalman tadi fi lughati al-arabiyya tutlaq fi lughati al-arabiyya ala ma'anin kathira. A yaren Larabci akan ce yad, yad, hannu a Larabce akan ma'anoni da yawa, kuma har a Hausa ma haka ne. Wa tufiduna al-kathir min ar-riwayat, akwai ruwayoyi da yawa da suke nuna haka cewa ita yadda ɗin nan na farko ana faɗinta akan udu, wannan shine na asali, wannan gabar ta hannu. Kama anna ma'ani an ni'ima wal qudra, ma'anarta ni'ima da power da sulta, iko da hukum da hukuma. Wa badihiyun anna al ma'ana sha'i laha huwa al yad al udwiyya. Abu ne a fili cewa abin da yafi yaɗuwa ma'anarsa na hakika shine wannan gabar wacce take hannu. Walamma kana al-insanu yanjuzu aghlab a'malihi al-muhimma, da yake dan adam yana gudanar da mafi yawan ayyukansa masu muhimmanci ne biyadihi, da hannunsa, faqad utliqat min babil kinaya ala ma'anin ukhra.
Sai aka faɗe shi dangane da kinaya akan ma'anoni da dama. So nawa nawa mutum zai zo yau da kana da wani ɗan uwa muloniya, sai biyo kasuwa, ya biyo ta shagon ka, sai ya same ka, kai kuma ɗan jarin kaɗan ne, ka ce yaya ɗan sa mana hannu mana a shagon nan. Idan yayi haka ya miƙo hannu, ka san duk wanda ke gudun zai dariya, saboda za a san cewa ya yi ya sorowa. In ba haka bin da kake nufi da sa hannu? Eh, tallafi. Saboda haka ko bai ce maka komai ba, kawai ya aiko, ya sa hannu ko bai sa ba? Ya sa. Saboda haka ma'ananta kenan. Wa tufidun al-kathir min ar-riwayat al-warida an ahli al-bayt alayhim assalam. Akwai ruwayoyi da suka zo daga ahli al-bayt anna hadhihi al-aya tushiru, to wannan ayar ma tana wata ishara ne ila ma kana al-yahudi ya'taqiduna bihi, kan wata aqida da Yahudawa suke da ita haula al-qada wal qadar, kan abin da ya shafi qada wal qadar. Kuma su ne suka daura ma musulmi wannan na jabar, suka tanaji ruwayoyi wanda ya mai da musulmi baya sosai. Su a wajen su suna cewa tun ran gini tun ran zane, kamar yadda Hausawa ba haka mun gina akan haka ne, tun ran gini tun ran zane. Don haka an riga an gimtse, an kammala a gidanku, an yi kuku talakawa ne, don haka ba wanda zai arziki a gidan. Don haka a gidan nan an riga an rubuta, tun kana ciki ka rubuta adadin arzikinka, kai shaƙi ne ko me ko sa'idi. Saboda haka an riga an rufe. Wannan rufewan ba ƙaramin barazana ba ce, tana hana mutane yin kuri jama'a, ta mai shaida al'ummar musulmi baya. Kaga mutum ya kasa wata yunkurawa ya ce ya ko ka ji ya zauna yin bakin da Allah ya tsaga bai hana mushi abinci. Da gaske ne, amma kuma za a ci garau garau ai, ko ba gaba ne, za a ci cikin wulakanci. Alhali wannan baki in ya yunkura ya ba zama wajen neman arzikin Allah, sai kaga Allah ya bashi. To wannan aqidan ta jabar da can Yahudawa sun kasance suna da ita, suna da ita, hai su kanu ya zabuna ila anna Allah ayyana kulla shay. Sun da akan cewa Allah ya ayyana komai منذ بدء الخليقة, tun farkon halitta, wa anna kullama yajibu an yahsal qad hasal. So duk abin da ya kamata ya faru ya faru. Wa anna Allah la yastati min an-nahiya al-amaliyya, cewa Allah ba zai iya aikace ba injaz taghyirin fi zalik, Allah ba zai iya canza wa tun da ya riga ya rufe. Muka ce a'a, shine yin Shi'a muke da wata aqida mai suna albada. Aka kasa fahimtar mu, aka ɗauka cewa wai muna jingina wa Allah jahilci ne. A'a jama'a, wannan aƙidar ta ba da shine ainihin tauhidi. Ta samo asali ne daga kalmar Allah ta'ala, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Cewa Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da ya rubuta to shi ya rubuta shi, zai iya shafe shi. In ba ka ba ne ma'anan la yarubbu al-qada illa du'a da annabi ya faɗa, ba abin da ke canza abin da aka riga aka hukunta ma sai addu'a. To dan me muke addu'a? Ba dan mu canza wani abu da ƙilan an rubuta mana ba ne. Ta yi an kaddara mu in mutu ina fama da tsiya, sai Allah ya taimake ka cikin dararen Lailatul Qadr kai addu'a, kai tawassuli, kai sadaka, sai a canza wannan, sai a shafe, sai a rubuta maloniya. Allah na yin haka nan. Don haka wannan damar da Allah ya bawa bayi shine ainihin tauhidi. Kuma addu'a tana ɗaya daga ciki, sadaka yana ɗaya daga ciki. Za ka ji ana sadaka na maganin masifa. Ne ma'anar masifa? Masifar da an rubuta ma za ta same ka, albarkacin sadaka sai a yi ne, sai a share ta. Wannan ɗin ya kamata mutane su dawo. Kada ka yarda, na taɓa gaya muku ko a nan ko a wani waje, a cikin masallatan da sai taba yake tura mu tabligh lokacin da muke Gana tun farkon early 89 na tafi Ghana. To wajen 71 abin da 1991 na tafi Iran. To kafin nan a wannan tazarar muna zuwa tabligh, yana tura masallaci. Sai dace da akwai wani masallaci da nake zuwa, Hudawa nake yi, shiran Juma'a nake yi. Nakan je masallaci in halarci sallar Juma'a saboda in san me aka yi magana. In akwai inda aka kwamsa, to in na zo yin wa'azin da nake tsakanin magariba da isha in gyaggyara. Ilai koran nan sai na samu liman ya kawo wani hadisi biyar ruɗe kowa, kowa hankalin shi ya tashi. Ya faɗa hadisi, ni ban taɓa ganin hadisin ba, amma dai ya karanta shi. Ya ce Ummul mu'minin na Aisha ce ta hakaito ana labarin wani jinjiri ya rasu, suna tare da Annabi, sai ta ce ya Rasulallah, wannan yaro ya huta, shi kan bai wani laifi ba. Sai ma yake taɓa kafaɗa, sai cewa ya gaya miki, ai tun ran gini tun ran zane a Hausa, ba ki san cewa mutum an riga mutum yana ciki. Wannan hadisin shigen hadisi na hudun nan da muke karantawa a Arba'un Hadisi, cewa ga shi dama hadisi ɗayan an ga dama za a iya jajjona mishi abubuwa, kaga wani ɓangaren shi ya inganta, wani bai inganta ba. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisin da yake magana akan tsarin halitta, cewa ga yadda ake halittar ɗan adam, mutum ya zama mun buga tsokan mani kwana 40, kaza kwana 40, har bayan ya kammala wata 4, to a lokacin ne za a aiko mishi mala'ika guda biyu. Fa yi Umar yana ciki fa, sai a hore shi ya rubuta ajalinsa, ya rubuta arzikinsa, ya rubuta shi shaƙi ne ko sa'idi. Tun muna yara muke sanin wannan hadisin ko? Ha Annabi ya rantsuwa a ƙarshe, fa wallahi allazi la ilaha illa hu, na rantse da ubangijin da babu wani Ubangiji in ba shi ba, la ya'malu ahadukum bi amali ahli aljanna, ɗayan ku zai ta aiki yan aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, har sai ya zama tsakanin shi da aljannan saura zira'i. Zira'i mana wannan daga nan zuwa gwiwa, daga yatsu zuwa gwiwa, kaga taiko ɗaya ko da ya ɗaga kafar shi ɗaya sai ciki. Fa yasbiqu alaihi alkitab, wai wannan abin da ya rubuta yana ɗan tayi a cikin ciki, tun da ya riga ya rubuta shi ɗan wuta ne, sai littafin ya yi wuce shiga gaban shi. Fa ya'malu, sai wannan abin ya tilasta mai sai ya aiki. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhulu fiha, sai zama dole sai aikin yan wuta dan ya shiga ciki. Haka ma aka ce cewa ɗayan ku zai ta aikin yan wuta har sai ya zama tsakanin shi da wuta saura zira'i. Fa yasbiqu alayhi alkitab, sai littafin ya rigaye shi, sai rigayen shi da littafin zai sai ya sanya shi ne. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulu fiha. Na ga muku lokacin muna karatu mu muna in Arabiya, akwai na abokin mu Ali, shi na makarantar boko. Muka dawo sai muka same shi, ya ce ai shi yanzu ya daina sallah, yana mamaki har dariya yake yi. Sun karanta hadisin ya fahimce shi, ya ce la'alla ku kun rubuta ku yan wuta ne, saboda haka ma kuke ta wahalar banza, ni kuwa na rubuta dan aljanna ne, sai ya riƙe sara in fada wuta kawai sai littafin ya canza sai in zama dan. To gaskiya lamari wannan hadisin ba zai faɗo ba, ba zai karantu ba, ya saba wa dukkan ayoyi. Allah ta'ala na cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma khafura, ba ta da ma'ana kenan. Wa hadainahu najadain, duka wayannan ayoyin da ke nuna hanya biyu ne Allah ya nuna wa mutum, kai kake da zaɓin ka bi. Allah ya nuna wannan. Wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, duka Allah ya ba wa mutum, so zaɓen na hannuwa. Kad afla man zakkaha, so kenan kana da iko zaka iya gyaran kanka. So wannan aqidar gaskiyar lamari Isra'iliyan ne, sai kuma ya zama na mahukuntan Banu Umayya sun ci gaje shi. Tun kafin su ana dasa wannan aqida din a jikatan mutane. Wani lokaci Imam Ali Allah ya sa yana wajen, yana ɗan kishin gide a ƙarƙashin wani garu, tsohon garu, sai garin yana rawa, wani na gefe a cikin manyan yana kallon garin, la'alla wa ya sani ko so yake ya faɗo ya karya wa Imam Ali wuya, wa ya sani. Bai faɗakar da Imam Ali ba.
Can sai Imamu Ali ya faɗa sai ya tashi ya sake bu. Yana tashi ya ce Ali a tafiru min qada'illah. Ya kai Ali, yanzu za ku guje wa hukuncin Allah ne? Sai ya ce afiru min qada'illahi ila qadari. Zan guje wa hukuncin Allah zuwa kaddara Allah. Cewa Allah lalle ya hukunta cewa idan na yadda na zauna a gurin wannan katon garo ya zo ya sauka a wuyana zai karya ni. Amma kuma shi ya kaddara mun hanyar da zan iya kuɓuta daga wannan ko? Kaddara Allah ne. Saboda haka kada ka yadda wani ya ce ma an rubuta maka tsiya dan haka ka ƙi yunƙuri. A za ka iya fita. Wannan ya yi tasiri sosai a cikin al'umman mu wajen komar da mu baya. Sai ga kowa malami ne a nan. Ai abin da Allah ya riga tun ranar girki, tun ranar gini, tun ran zane. Duk wani abu da za ka yi kurace, ai abin da Allah ya kaddara ma zai same ka shi zai same ka. Haka ne, amma da wasa'il. Allah ya sanya sababa. Me yasa annabi bai zauna ya addu'a ba? Addu'a shi tana karɓuwa ai. Amma da kanshi yake zuwa yaki. Sai ya bi dukkan hanyoyi, dukkan asbab na nasara, to sai kai addu'a. Wannan maganar da Hausa ake cewa Allah ya ce tashi in taimake ka tafi kama da daidai akan maganar cewa bakin da Allah ya tsaga wannan targwaye ne wayanda ba shi ma zaune, wayanda ba sa son su yunkura su nemi na halal, su ke da wannan aƙida. Da mutum ya gaya ma haka ce a Allah ya ce tashi in taimake ka, dan haka tashi. Mafi yawan mutane suna da tarin arziki, amma rashin yunkuri da tashi sai su mutu a talauci a tsaya, su saura a cikin wahala, alhali za su iya fita. Saboda haka wannan aƙidar ta Yahudu, wannan ruwayan tana nan akan cewa wasu su suna ganin cewa Allah ya riga ya rufe, shine ma'anan yadullahi maglula din, wai ya daure tun da ya riga ya yi maki an rubuta a lawul mahfuz. Muka ce a'a, a allunan ma akwai lawhul mahwi wal isbat a cikin allunan da Allah ya yi. Misali in Allah ya kaddara maka kai ɗin nan kana da lafiyar da zaka yi shekara 150, amma da sharadi idan kaza bai faru ba, kaza bai faru ba, kaza bai faru ba, wayannan abubuwan in ba su faru ba za ka iya kai har ta wannan shekarun, amma lallai ba za ka wuce wancan ba. Shi ne ake cewa idza jaa ajaluha la yu'akhir sa'atan wala yastaqdimu, wannan ake nufi. Amma sauran su ne ake ce mishi ajalul mashrut, ajali ne amma da sharadi. To haka nan arziki, an rubuta maka tarin arziki amma da sharaɗin kaza, da sharaɗin kaza, da sharaɗin kaza. Wani sababin kai za ka yi wa kanka, wani lokaci iyayenka za su taimaka maka, wani lokaci abokananka. Hausawa suna magana akan cewa tasirin aboki, idan ka je zama abokananka 'yan jagaliya ne, sai kai ma ka zama ɗan jagaliya. Idan kana da abokanai masu himma da ƙwazo masu nema, sai ka tashi a cikinsu. Idan kana da abokai masu son karatu, sai ka tasirantu. To duka sababban da za su taimaka maka wajen bunƙasa shi kamata kai. Wannan ne yasa shari'a take ƙarfafa yin aboki na gari mai himma, kuma iyaye sun lura da waye abokin ɗansu, saboda yana tasiri akan ci gaban rayuwar ɗan ko rushewarsa. Sai ka ga ɗanka kana yin tarbiyya, abokai na ne suna wargazawa. Saboda haka wannan ruwayar a nan tana gaya mana kan cewa ai Allah ya riga ya gama. Kanu ya zahabuna ila anna Allah qad ayyana kulla shay منذ بدء الخلقة خليقة. To Allah ya ayyana komai tun a farkon halitta. Wa anna kulla ma yajibu an yahsal qad hasal. Cewa duk abin da zai faru ya faru. Wa anna Allah la yastati'u min an-nahiya al-amaliyya, wai Allah ba zai iya ba aikace ijadi taghyirin fi zalik, ba zai iya sauyawa ba. Wa badihiyyun, ya ce a fili yake anna tatimmatul ayati allati tatadamma al-ibara bal yadahu mabsutatan. Haka ce a ƙarya kuke, hannun Allah ba a kulle yake ba, ba a daure yake, a buɗe. Kama sai ya ci sharhu tu'ayyidu al-ma'na al-awwal, yana nuna ƙarfafa magana farko da muka fara yi ma tun kafin wannan, ta cewa suna da daula babba, sai a ƙarshe suka lalace, suka ga ba sa nasara, sai wannan abun ya fara damun su. كما يمكن أن يقترن المعنى الثاني بالمعنى الأول في مصير واحد.
Kamar yadda ma'ana ta biyun ma da muka kawo na cewa an riga an yanke tun gini tun zane, shi ma zai iya haɗuwa. Li annal yahud hina ma afla najm sultanihim, saboda su Yahudawa lokacin da wannan hasken ikonsu da mulkinsu ya bishe, ya zama na yanzu ya ji sashe hasken, kanu ya taqiduna anna hadha al-ufuli, sun kasance suna da imani da cewa wannan bishewa hasken ci gaban su wa masiruhum al-muqaddar, cewa wai haka Allah ya kaddara musu, wa anna yada Allah muqayyada, hannun Allah an riga an kayyade ta, an daure ta, la tastati fi shay amama hadha al-masir, tun da an riga an rubuta Allah ba zai iya canza musu. Sai zama na wasu jahilan sa haka suke kallon al'amura. Wallahu ta'ala yariddu ala haula'i tawbihan wa zamman, sai Allah ta'ala yana musu raddi, yana sukan su, yana zargin su. Wali lahum wa limu'taqadati maza akan kansu da kuma wannan aqidar tasu. Allah ya ce wallat aydihim wa lu'inu bima qalu, hannayensu ne aka daure kuma Allah ya tsine musu akan wannan abin da suke faɗa. Summa likai yabtulu hadhihi al-aqidatu al-fasida, don Allah ya ɓata wannan aqidar mummuna, ya kulu subhanahu wa ta'ala bal yadahu mabsutatan, sai Allah ya ce ƙarya suke yi, hannayensa a buɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana cirewa yana bayarwa yanda yaso. Fala ijbara fi amalillahi, Allah baya tilastawa akan aikinsa, kama annahu laysa mahkuman bil jabar tabi'i, kama yadda Allah ba bai hukunta tilashi na ɗabi'a ba, wala jabar tarihi ko jabal na tarihi. Akwai magana jabar cewa wasu sun ɗauka cewa ɗan Afirka shi kenan masirin shi. Yanzu yan arewacin Najeriya suna ba wa kansu wannan mummunan tunani ɗin, wanda an fi samun elite su dinga kallon ɗan arewa Hausa Fulani da wannan wanda mummuna ne. Kullum a ce mu haka muke dama, mu an ɗan arewa Hausa Fulani ba ci gaba, ba ma kaza, ba ma kaza. Wannan iha'in bai da kyau, bai da kyau. Za mu iya canzawa, ko a samu wani gari sun shahara da bara. Wani lokaci da muka je Bidda, farkon zuwan mu Bidda, mun je maulidi an gayyace mu, sai muka ga wasu mutane da raunna malam, amma kuma kowanne bara, kuma lafiyar su kalau malam, da izza da iko ake bara a can, saboda sun baro babban gari. Ba zan faɗa ba kada Malam Bashir ya ce da su ne kiran garin su ne kusa da ku ne da suna tinkaho, ai mu ne garin Shehu ne, da haka dole a bamu. Sun yi layi cikin izza malam da rahunna fa. Abin takaici, rigar su ta fi wanda yake ba su sadaka wallahi kyau. Har ya zama al'ada. In ka lura da wayannan mutanen sun fi kowa roƙo. Gashi ƙasarsu Allah ya tara gwal, yanzu haka ana ta fitintunu a garin nan nake nufi. Sun fi kowa adadin maroƙa. To mafi yawa a nan in ka je Bidda da ƙasar Nufawa za ka ga su ne. Sai na tambayi wani, na cewa ya ce ai wannan dole cikin girma za ka ba shi, cikin girmamawa. Eh, dole. To wani girma ga wanda ya zo yana kaskantar da kanshi. To wannan al'ada din za mu iya bishe ta, za a iya canza ta. Inna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. An wajen Allah yake cewa la yughayyiru Allah, eh, inna Allah la yughayyiru hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wato mutane su za su fara canji, sai Allah ya taimaka musu wajen wannan canjin. Bai kamata mu ci gaba da koma baya a haka nan ba. Akwai ƙasashe da yawa waɗanda da sun samu kansu cikin matsaloli amma suka yunkura. Jamus na ciki. Jamus bayan Hitler ya jawo yaƙin duniya da ya sabbaba matsaloli, sai ƙasashen duniya suka tilasta dole sai an raba ta, aka raunana ta, an mayar da ƙasar kamar toka. Amma daga baya duk da ba su shiga Majalisar Ɗinkin Duniya ba, amma suna cikin plus ko 5 plus 1. Suwaye? Jamus. Sai da suka yunkuro, Suka fara daga zero saboda kishi. To mu ɗaya daga cikin matsalar mu shine ba ma iya dauriya. Yau China an ce wani shugaba kamar su bauta mai, da waɗanda suke tare da shi a lokacin tsine mai suke yi, saboda rufe boda ya ce ba zai yi da wannan yunwa da wannan adadin a ce abinci sai mun siya ba. Daga lokacin suka koyi cin kwaɗi, tana, komai suna ci. In rabin 'yan China za su ƙare, rabin su ƙare, rabin su rayu cikin izza da girma. Abinda suka yi kenan. Yau China sai dai kawai siyasa ce ta daga Amerika, amma in dai gaskiyar lamari ne, China tana gaba da Amerika a komai. Siyasa ce kawai, tun da ba su suka yanzu kasuwar Amerika, a cikin Amerika din kayan China sun fi kasuwa, kuma su suna iya wa kowace ƙasa irin kayansu. Idan da yanzu za ka je Amerika ka sai made in China, to inda ka san ka sai made in Japan haka za ka gan shi. Mu a nan ƙasar ne da aka ƙyale, sai mutum ya je ya ce a yi mishi low quality. Mafi yawan shaguna waɗanda suke irin waɗannan kayan, za ga shago ne na wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa da shi da matar shi, su ne kamfanin. Wasu abokananmu da suke faɗi na aƙida da suke kasuwanci suke zuwa China, abinda suke faɗa kenan, su ce wallahi kaga kayan nan da nake oda, gida ne da shi da 'ya'yansa guda biyu da matar shi, a nan kamfani yake. Sun ci gaba, kawai zai ba da haraji. Sharaɗin shi ne za ka iya duk abin da za ka yi mara quality, amma da sharaɗin ba za ka a sayi da shi a ƙasar ba. In can ƙasar sun yarda a yi musu tarkace, a kawo musu. Allah kai mu lokacin da ƙasar mu ba za ta yarda a dinga kawo mana tarkace ba. Za a iya basiran ne ba mu da ita, muna da ita, akwai yara masu basira, komai za a iya yi. Matsala aka samu, saboda haka yunkuri zai iya canzawa, kuma yana farawa ne daga generation. Wannan muka aka koya mana usulubin tabligh, cewa ku fara daga generation, ku fara da yara, ku fara abubuwan ku a hankali, ba kwa buƙatar gaggawa, ba kwa neman suna, ai kuna neman yarda Allah ne. Idan da duk mutanen zamanin ku ba su gane ku ba, ba komai, in Allah ya haɗa ku a aljanna za su gane ku, ba komai. Duk wanda kaga yayi ta'asisi, za ka ga ya fara a zero ne. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, akwai lokacin da ya je Kano, lokacin sa bakin zo, wallahi an jefe shi a Kano, kowa ya san haka ne. Amma yau ƙarfin da suke da shi har a Kanan ma almajiransa da sauran gurare, kai ka san ba sai ka faɗa ba. Daga yaya suka isa zuwa ga abin da suka isa? Ba mu ake ce mana alhikmatu dalatul mu'min ba? Dole kai amfani da wannan hikima din. Dukkan nasarar da kaga wasu sun yi, to ya kamata ka kalli hanyoyin da ake a nasara. A ƙasar mu fa akwai hanyar da ake bi a yi nasara. Baya cikin hanyar da za ka yi nasara lokacin da ka ɗaura tafiyar ka cokan akan faɗa da hukuma, ba ka yi nasara. Kuma yau ka nuna mana wata tafiya ta addini a Najeriya da ta yi nasara alhali ta gina tafiyar ta akan faɗa da gwamnati, nuna mun. Akwai ta? Sai shi an ce wanda ya fi komai rauni, wanda dama can abokin tuhuma ne, saboda Imamu Khomeini ya fusa ta ƙasashen Turawa, ya haifar da abin da ya zama musu bala'i ba yanda suka iya. Yau suna son wannan nukiliya din, wannan ilimin na bayar da uranium da sauransu, ta sarrafa sinadarin nukiliya akan ilimomi daban-daban, ya zama su suke riƙe da shi. Sai zama Allah ya taimaki Iran bayan rushewar Ittihadi Sobeti, wannan tarayyar Sobetiya, ƙananan ƙasashen Rasa duk suna da wannan, suna da manya-manyan injiniyoyi masu wannan basira. Iran ta dinga biyan kuɗi tana siyan wannan fasaha a hannunsu. Sannan wasu su yaran su ɗaya ma da Iraniyawa, ga irin 'yan Azerbaijan da suwaye, tsohon Rasha. Don haka Iran ta samu abubuwa na ilimi mai yawa a cikin ɓangaren Rasha. Sai zama da yanzu su suke sarrafa komai da kansu. Likitocinsu ƙwararru, injiniyoyinsu nawa Amerika ta kashe? Sun ta ɗana mamayin suna kashe su ai.
Yau Pakistan tana da nukiliya, ita kadai ce take da nukiliya ban a ƙasashen musulmi gaba ɗaya, amma ba su damu ba. Saboda me? Saboda fasahar ba na 'yan Pakistan ba ne, ba nasu ba ne, Amerikawa ne da ire-iren wannan na Turai. Yau wasu suke gaya mana Iran, suka ce wallahi Amerika da ta san Iran za ta daina aikin wannan abin da take na ilimi na nukiliya akan dan ta ba ta makami, wallahi za ta ba ta. Isra'ila tana da kan makamin nukiliya sama da 200, ba za a iya yaki da shi yanzu a duniya, kawai na barazana ne, kamar sanda ne ka aje a gaban yaro, kai da kace za ka amfani da shi, kai zai fara rusawa. Saboda haka ɗan magana siyasa ce, target ɗin shi ne wannan ilimin. Akwai nau'o'i na jinya, in baka da wannan ba za ka iya yin jinya ba. Akwai in ana maganar lantarki mafi arha a duniya da quality, shine lantarkin da aka samu ta hanyar nukiliya. Abubuwa na ilimi sama da 500 daban-daban na likitoci da ake iya fitarwa ta hanyar nukiliya, hatta magunguna. To Iran su sun fara waɗannan, ba sa so. Sannan wannan sinadarin, akwai sinadarin da ake iya fitarwa wanda nan gaba da shi za a dinga amfani, fetur zai isiyarin a duniya. Sun so ya zama ba wata ƙasa a duniya ta musulmi da za ta mallaki wannan. To Iran ta samu wannan fasaha, kuma a shirye take ta bayar da wannan fasaha kyauta wa ƙasashen musulmi, ya zama sun koyi wannan saboda dogaro da kai. Duk randa nan gaba aka so a yi wannan, to za su ba da wannan. Akwai fatawa kan cewa dole ƙasashen musulmi su mallaka, ba za mu tare ya zama sun so tun da yanzu fetur duk mafi yawan shi yana ƙasashen musulmi ne, to za a rama. Ya zama kuma lokacin da zai zama a duniya sinadarai da na'urorin da ake fitarwa fetur ba da shi za su yi aiki ba, da wancan sinadarin ne na nukiliya da ake fitarwa, sai zama na dole sai dai ku siya a wajen su da tsada, a bautar da ku. To Iran ta isa zuwa ga wannan fasaha, tana iya yi da kanta. Allahumma salli ala Muhammad ali Muhammad. Wallahi Iran gatan duniya ne, manzo Allah ne ya bishara da wannan. Bai kamata Iraniya dan sun fusa ta wani dan Shi'a nan da can, wai a ci dan Shi'a yana tsanan wannan gwamnatin ta Imamul Hujja ba. Duk duniya ba wata gwamnati wanda ta sa a constitution ta ɗinta shugabanta automatically in ya bayyana shine Imamul Hujja. Babu shi wajen ma wakilinsa ne, sai da kayar ba a matsayin wakili yake. A ce ɗan Shi'a saboda wani ɗan Iran na ya ba sun fi kowa fusata mu, sun fi kowa fusata mu. Wannan bai kamata ɗan Shi'a ya zama haka ba. Za ka ga bawabe duk yadda Saudiya ta wannan yana ƙoƙarin kare ta, ba ka gani? Amma a samu ɗan Shi'a ba da kishin wannan, inda marajin ka take, inda aƙidar ka take. Allah ya kyauta, Allah ta'ala ya sa mu gane akwai matsala. So a nan gurin wannan abin da Yahudawa suke faɗa, Allah ta'ala ya tsine musu, ya ce a'a, bal yadahu mabsutatani yunfiq kayfa sha, cewa babu ijbari a cikin lamari, babu yanda suke tsammani, ba ijbari na tarihi, ba ijbari na ɗabi'a, bal anna iradatahu fawqa kulli shay wa ta'mal fi kulli shay, cewa iradan Allah tana saman komai kuma tana aiki akan komai. Wal milfutu lin nazar huna anna al Yahuda zakaru al yada bi sigati al mufrad. Anan Yahudawa da suka ambaci hannu sai suka ambace shi a matsayin ɗaya, suka ce yadullah, ba su ce yada Allahu, yadullah suka ce, ba su faɗi hannaye biyu ba, shine da siga ɗaya. Kama ja'a fil aya mawdu'il bahth, kamar yadda ya zo aya. Lakin Allah ta'ala min khilali raddihi alaihi, sai da Allah da ya zo ya musu raddi, qad sana kalimatul yad, sai ya mai da ita biyu, fa qala bal yadahu, sai ta hannayensa biyu mabsutatan, duka ne abu a bayani. Wa hadha, wannan kenan, bil idafati ila kauni ta'kidan lil mawdu', ƙari a kan cewa yana ƙarfafa mawdu'in kyautan Allah da cewa Allah yana bayarwa inda ya so. Huwa kinayatun latifatun tuzhiru azamatu judillahi wa afwihi, cewa wata kinaya ce mai kyan gaske wacce ke nuna girman yalwar kyautan Ubangiji da ainihin afuwar Allah. Wa zalik, wannan ko li annal kurama jiddan, saboda masu karamci ne sosai, ya habuna ma yasha'una lil ghaib, Suke bawa wanda suke so, biyadaini mabsutatain, da hannaye biyu a fili. Adif ila zalik, ƙara akan haka, anna zikrul yadaini kinayatun anil qudratil kamila, cewa wannan hannun guda biyu da aka ambata wani kinaya ne akan kudura kammalalliya, aw rubbama yakunu isharatun ila an-ni'am al-madiyya wal ma'nawiyya, ko ya zama a ishara ce mata wannan ni'ima ta mada da ma'ana, aw dunyawiyya wal ukhrawiyya, ko ta duniya da ta lahira. Na akwai wani abin dariya latifa da wani mai kuɗi a Kano aka tsiye tashin yi ake ba mu labarin shi. To da yake bai karatun addini ba kuma bai damu da malamai ba, shi sha'awar shi in ya tashi ba da zakka sai ya sa a je a samo mishi irin mutanen nan da suka shigo gari. Akwai inda suke zuwa da gari, kaga ya ɗauro irin rigar fulo ɗin nan ko wani buhu ya ɗaure shi ya saƙa kayan shi na ciki, kwadago yake nema. In an zo neman duk inda aka ta faɗi sha, in ya wuni yana neman abin da yake nema, in dare ya je ko a kasuwa ko a ƙofar gidan wani ya kwana. To sai sa a nemo mishi irin wannan, sai ya ce mutumin ya zauna, ga fadawan shi a gefe, ya ce zauna a nan gurin, ka taɓa ganin yadda ake ruwan kuɗi? Ka ce baka taɓa gani ba. Sai ya ce ka zauna ka buɗe wannan, ka cire wannan kuma karan kayan ka ajiye, ka buɗe wannan buhun, za a yi maka ruwan kuɗi, kai ta iba gwargwadon wanda ka iya sawa naka ne kawai, ka tashi ka tafi. To idan ya dinga yi, shi daɗin shi zai zo da bandir bandir na kuɗi yana ɓare rafa. Tun lokacin ₦20 ita ce babban kuɗi, zai ɓare yana watsa wa mutum. Fadawa an sai ga zai kwasa da yawa, kudu kudu kai kashe ka da kuɗi, sai ka ga mutum ya samu buhun ya ruga da gudu. Haka suka ce yake yi. To hannayen biyu a nan na misali ne akan bal ya dahu mabsutatan, ya yi misali akan yanda Allah subhanahu wataala in ya tashi baiwa, to sai aka yi amfani da kinaya, hannaye biyu yake iba yake ne, a maimakon ɗayan da su suka ce hannun shi a ɗaure, ta hannayen biyun ne ma a buɗe. Yunfiqu kaifa yasha, yana bayarwa yanda ya so. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد
وآل محمد. علي من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله، ya masu ya manzan Allah da iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa managarta, barkanmu da sake saduwa a tafsirin wannan sura mai albarka, Suratul Ma'ida, a inda muke bayani cikin wannan aya ɗin ta 82 zuwa 86, wanda Allah subhanahu ta'ala yake nuna mana bambanci tsakanin Kiristoci da irin alakarsu da musulmi, da yadda Allah subhanahu ta'ala ya nuna so da ƙauna, da yadda Allah ya tara malamai masana Allah masu tausayi masu karɓan gaskiya a cikinsu, saɓanin Yahudu da mushrikai. Shine muke magana akan hijira ta farko ta musulunci zuwa Habasha wajen Najashi, da yadda musulmin farko suka je, da yadda mushrikan Maka suka yi ƙoƙarin ganin sai sun karɓo da ƙarfin tuwo sun dawo da musulmi daga Habasha ɗin. A lokacin da Najashi ya nemi jin ta bakin musulmi, suka kafa hujja, a ƙarshe ya amince da gaskiyarsu, sai zamana a lokacin ne a ƙarshe dai bayan ya goge mushrikan ya hukunta waɗanda suka zo ma, ya ci gaba da cewa irja'u ila haza hadiyatahu. Bayan ya wanke Amr bin al-As da mari, ya ce a mayar mishi da kyautansa. Wa qala li Ja'far wa ashabi, ya ce wa Ja'far da sahabbansa, in kusu fa innakum aminun, ku yi zaman ku kuna cikin aminci. Kana li hadha al-hadath atharun balik, Ba'idil mada. Yace to wannan abin da ya faru yana da tasiri mai ƙarfin gaske, kuma tasirin shi ma da zai faru nan gaban, fadlan amma kana lahu min asarin ilani amiq, banda tasirin da yake da shi na yaɗuwa, saboda inda suka je yanzu kuma labarin musulunci zai faɗaɗa, zai je ko ina. Fi tarifil islam li jam'in min ahli Habasha, wannan zai sanar da musulunci musamman a fada, waɗanda suka halarta da yawa za su shiga binciken musulunci. Kuma sarkin bai nuna musu cewa kasu musulunta ba ko abin da ya kama da haka san. Kuma wayannan su ne sahabbai na farko. Ina masu da'awan salafiya suke bi ko? To ga 'yan salaf, ga irin alaƙar su da kiristoci. Shin haka muke gani a ƙasar mu? Duk inda aka ga wani kirista sai ya ƙoƙari an yaƙe shi a ƙasar shi, an mai da shi bare. Mu ɗauka cewa musulunci shine mu zalunci kirista a duk abin da yake da shi, in mun yi ƙarfi mu ƙwace. Wannan ɗin fa shi ne ya cutar da mu a ƙasar mu. Wallahi da ba don kuskure da aka yi a baya ba na sarakuna da yawa. Na taɓa jin wani babban sarki ya faɗi wannan, ba sai na faɗi sunan shi ba, yake cewa kuskuren da kakanninmu ne suka yi ya sa mafi yawan waɗanda muke zaune da su a ƙasashen da suke ƙarƙashin gundumomin sarakunan musulunci ba su musulunta ba. A lokacin har haushi yake ji in aka malami yana son sa ya je ƙauyuka ya yaɗa musulunci, sai to su waye za mu samu su yi mana aiki? A ina za mu samu bayan kun duka musulunta da su? A ina za mu samu kuyangi? So ana son a bar 'ya'yansu mata su zama kuyangi, a ta ribace su, su kuma a kame su su ta bauta a gonaki. Da gangan suka hana musulunta. Yau in ka je kudancin Zariya nan da ake cewa Southern Zariya da sauransu, wanda duk asali ɗaya ne, ana raye tare. Ko yau ɗaya daga cikin iyalai na 'yan Kaduna ce take gaya mun, ta ce wallahi ƙawayenmu da muka taso tare, waɗanda muke wasan carabke da sauransu, katafa wannan ne a Kaduna da sauransu. Daga baya da 'yan ƙungiyoyi suka zo suka fara wa'azin tsanar gwara kan musulmi, sai suka tuna wa wa'ancan da har sun manta. Saboda dukkan abin da za a yi a cusa ƙiyayya da gaba an yi, an bautar da su. Wannan ne ya sa suka fi tsanan musulmi da musulunci fiye ma da waɗanda suke kudancin ƙasar nan. Saboda ne? Saboda abin da musulmi suka yi musu, kuma da rigar musulunci suka dinga cutar da su. To yanzu muna ƙasa ɗaya, muna cikin ƙasa wadda ta ba wa kowa tsari, wanda tsarin da muke ciki a duniyar yau tsari ne ba irin na da ba, da wa'in suke tsammanin wai jizya, wayannan kiristoci ne na amana. Wai ga maka maganin amana ake yanzu? Muwadana ake magana, ana magana yan kasanci ne. Ka ci shi da yaƙi ne? Dukan ku ne aka ce. In ma haka ne, sai zama na shi bature da ya zo ya ci ƙasar nan da yaƙi musulmi ne ko ba musulmi ba? Da wani addini yake yi baturen da ya ci ƙasar nan? Kiristanci. Da sai zama su ne, mu ne za mu ba da jizya kenan. Najeriya a yau ta kowa ne. Zaman mu lafiya, mu karɓe ta yadda take, kuma shine maslaha. Wayannan da suke kawo mana rikici tsakanin musulmi da kirista suna zaluntar mutane ne, musamman mu a nan arewacin. Za ka samu wani abin takaici. Akwai lokacin tsunami da muka kawo muku ziyara, shekara wajen nawa ne malam, za ku tuna? 2000 wajen 3 ne ko T4 haka. Muka zo da a matsayin shugabannin masu Rasul Azam, muna tare a nan da mu da ahal baitin da ke ƙarƙashin masu Rasul Azam, muka ziyarci gurare duka ɓangarorin musulmi, mun kai musu ziyara. Muka je, ban san ɓangaren cocin ba, amma a lokacin yana cikin shugabannin kan, yana da rai ko yanzu ko ya rasu, Allahu alam. Muka kai musu ziyara a coci, muka yi bayani sosai wanda sun yi mamaki gaskiya. Ya fito fili ya yi magana cewa inda haka musulmi suke tunani, mu a makarantar Ahlul tun wannan koyarwar da Ahlul Baiti suka ɗaura al'umma a kai, a kan shi muke. Muka ce to mu ɗan shi'a ne, kuma musuluncin mu haka ya nuna mana. Saboda a iya fahimtar mu ba wani wanda yake addini da ya shiga wuta, kuma Allah subhanahu wataala da ya sanya ka ba, ba aikin ka ba ne. Abubuwan sun mai da shi kaman fati na siyasa malam, da sunan kira zuwa ga musulunci, alhali ƙarya yake, kira zuwa ga kanshi ne, ya ƙara wa kansa membobi kamar na siyasa.
Idan addinin nan da gaske saboda Allah kake yi, to Allah ya baka dama kawai ka isar da sako ne. A ina aka ce maka dole in bai musulunta ba su ka abokin gabanka ne? Wa ya gaya maka haka? An mai shaida faɗa. Shi yasa rikicin addini, rikicin kabilanci, duk yana ɗaya daga cikin abubuwa na jahiliya da musulunci ya zo ya yaƙa. Wanda in ka lura da yadda ƙasar nan da ta ci gaba, ta ci gaba ne akan wannan asasi ɗin. Sun ce Sardauna ɗaya daga cikin abin da yake muhimmantarwa, duk wanda ya karɓa aiki a lokacin a matsayin shi na premier arewa, 'yan arewa gaba ɗaya nasa ne, to farkon abin da zai kalla a wajenka shine kai ya ga sako-sako. In baka da Bible, in kai Kirista ne, sai maka, ya baka Bible, ya nuna maka muhimmancin zuwa ina? Coci. Inda za ka yi wasa da coci, to za ku saba da shi. Zai sai maka agogo, Ƙur'ani a ba musulmi da agogo saboda kiyaye aikin lokacin aiki, wannan kuma na ibada. Da irin wannan sigar suka tafiyar da ƙasar nan, suka tafiyar da ƙasar nan a matsayin duk ɗan arewa mutum ɗaya ne, ba tare da nuna bambanci ba. Kafin a zo a masallatai da sunan musulunci ana cewa ku musulmai ku shiga soja, ba haka aka dinga yi ba. Sai wasu na can gefen su, to wato suna kiran musulmi su shiga soja, wato banda mu. Da da sunan musulunci ake wannan. Duk abin da musulmi za su yi su tsokani Kirista, malam, suna yi, suna yi. Mu ba ma goyon ba wannan. Har abin ya zama yayi. Cikin azumi kaga an zo da mutane suna ta ana sanarwa, ana nuna a talabijin da kafafen watsa labarai, to an zo a karɓi kalma. Wallahi da a ce musulmi ne Kiristoci ake nuna su a wajen wa'azozin addinin Kirista, a ce wane ya zo mai suna Muhammadu yanzu ya koma jam'aduku, alakana mai da kaji ana ta rikici. Don me za mu dinga yi mutane abin da mun san mu an mana ba za mu ji daɗi ba? Me yasa musuluncin masu ya zama na riya? Mu tuntuni irin waɗannan ba sa burge mu. Wani lokaci mutane za a ga yayi da an ga mutane suna abu, mu mun san wannan din ba shi ba ne. In za ka musulunta, ka musulunta a gida a wajen malami, baki alaikum, ba sai an shelanta wa duniya ba. Ba da wannan kaifiyar ba ne. An mayar da addini siyasa. Saboda haka sai zama na komai za a yi, maimakon a yi dan Allah, dan neman yardan Allah, sai zama babu quality. Da irin wannan abun ne raunana ƙarfin imani ne. Musulman ma an raunana su, yanzu addinin baya jikinsu, saboda ba da ƙarfin ikhlasi da imani ake musuluncin ba. Abubuwa da yawa da suke faruwa, wallahi da mutum ya yi imani akwai wuta akwai aljanna, ba zai aikata ba. A hankali a hankali ne irin wannan imani yake fita hatta a zukatan musulmi. So musuluncin ne ya kamata mu koma mu yi shi yadda manzon Allah ya nuna. Kuma wannan makaranta ta Alkur'ani, makarantar tafsiri ta azumin watan Ramadana, ɗaya daga cikin fa'idar ta kenan. Shan Ramadan allazi unzila fihi alquran, ya zama ne hadafin tafsirai, mayar da mutane zuwa ga koyarwar annabawa da koyarwa da darussan da za mu ɗauka a tarihi. Ba haka kawai mu ta yin abu ɗaya ba shi kenan sai ya zama na kaman ba yi ba. Ana saukewa bayan sallah aka tambaye ka a halartar majalis da kai na tafsirai da sauraron karatuttuka da kai, wani darasi ka riƙe wanda zai amfani ka zuwa ƙarshen shekara? Ɗaiɗai ne za su iya riƙe maka darasi da suka koya. Saboda haka tun da ba darasi, in aka samu wasu malaman sun wahalar da kansu suna bincike don su sama wa mutane darussan da zai musu amfani, sai wasu su fara a kansu. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara faɗaɗa ƙasanmu, ya yawaita malamai mukhlisai. A ƙarshe dai Najashi ya kori wa'annan mutanen kamar yadda muka ji, wa madha sanawat. Saboda haka a ƙarshe su Ja'far suka ci gaba da zaman su a Habasha, shekaru suka shuɗe. Wa hajar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi ila Madina, su suna can. Annabi ya hijira zuwa Madina, wartafa sha'anul Islam, musulunci ya bunƙasa, suka kafa daula A Madina. Wa tamma tawqi ala sulh Hudaybiyya, har sai da aka yi sulhun Hudaybiyya. Wa tawajjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi li fatih Khaybar, manzon Allah ya je Fathul Khaybar shekara ta 7. Wa fi zalika al-yawm allazi kana fihi al-muslimuna yakaduna yatiruna fariha, a lokacin da musulmi suke cikin farin ciki bayan an sha wahala a yaƙin Khaybar, kamar yadda muka sha faɗa kafin a buɗe Khaybara, li tahtimihim akbar qal'a lil a'da al yahud, saboda a tarihin Khaybar ne aka ruguza ƙarshen matattarar makiya Allah na Yahudawa. Fa iza bihim yashhaduna min ba'id, musulmi suna cikin wannan farin cikin, can sai gashi suna hangowa daga nesa quduma jam'in minan nas sawbahum, ga wasu tarin mutane can sun nufo su. Summa ma labisu hatta arafu, ba su daɗe ba sai gashi sun gane anna ulaika lam yakunu siwal muhajirin al awail ila al Habasha, ba wasu ba ne suke tahowa fashe masu hijira ne na farko a Habasha. Wato ku lura, tun shekara ta 5 daga aiko annabi ba su suka dawo ba, suna can a ƙasar Habasha sai a shekara ta 7 bayan hijira. Shekara ta nawa manzon Allah ya hijira? Shekara ta 13. Kaga daga 5 ɗin nan in aka samu sai da aka ƙara 8, 8 ga 7, 15. So shekarar su 15 a Habasha. Sai da musulunci ya yi ƙarfi, duk suna can suna ci gaba da kasuwancin su, suna ci gaba da abubuwan su na walwala na rayuwa. A lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya ga wannan ayarin sun zo, ya fahimci su ne. Wa qad adu ila zalika fi zalika al-yawm ila awtanihim, sai gashi sun dawo zuwa garuruwan su ba'da an tahattamat wal a'da ash-shaytaniyya, bayan an rusa ƙarfin makiya na shaytaniyanci, wa qawiyat juzur shajarat al-islam an-namiya, bishiyar musulunci ta yi ƙarfi. Wa in shahada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi muhajir al-Habasha, lokacin da annabi ya ga wayannan masu hijirar na Habasha, qala qawlatuhu tarihiyya, anan ne manzon Allah ya faɗi wannan maganar tashi ta tarihi: la adari ana bi fathi Khaybar asarru an bi qudumi Ja'far. Sai wallahi an ruɗa ne ta yanda ban san da fatahi na Khaybar ne zan fi farin ciki ba ko da zuwan Ja'far da ya zo gare ni.
Salat ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nan ga ƙarin Ja'far sadauki da danga kusa yaƙi ya ci Khaybar, ya taho da wannan nasarar. Nan kuma ga yayansa shi ma ya zo da wannan ayarin da tarin musulmi. Manzo Allah ya rungume su, yana cewa bai san da wanne zai farin ciki ba a cikin rauni na addinin nan. So mutum ya dage. Manzon Allah ya faɗa ya ce musuluncin nan baƙo ne zai juya ya koma baƙo, madalla da baƙi. So idan ka samu kanka lokacin da ake ƙoƙarin gaskiya a binne ta a maida ita baƙuwa, Allah ya taimake ka baka bi irin rududu ba, baka bi kamar ra'aitin nasa ba, baka bi gama gari ba, wa ma aksarun nasa walau harasta bi mu'minin ba, to insha Allah za a yi da kai. Saboda kullum an dinga jaddadawan kenan, shine tajdidi. Musulunci ba sabo ba ne, yana nan a sabonsa, amma za a dinga jaddada shi, yana bunƙasa ne kullum, yana fitar da sababbin ganye, su kuma busassu wayanda ba su da albarka zai ga suna ne suna kaɗewa, suna zubewa, iska na tafiyar da su. To abin da ke faruwa kenan. Shi yasa kullum an dinga samun wasu na tawalli. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Haka tarihi yake. In kullum kana buƙatar addu'a, kamar yadda na sha gaya muku cewa akwai wani daga cikin kwataba wanda ya daɗe tare da Imam Khomeini qaddasallahu nafsahu zakiya, su Sheikh Salimi suka samu zuwa majalisinsa da shi da malam yake hakaito da wannan daga zuwan su na tambaye su abubuwa, an mu muka je sukan zo mana da tsarawa mu amfana da juna. Sheikh Salih yake gaya mu wannan, yace babban abin da muka samu na tsaraba shine nasihar da wannan bawan Allah ne. Yace ya daɗe yana son, saboda yana gani ya kusa rasuwa, ya tsufa sosai. Yace a duniyan nan ba addu'ar da take da mahimmanci a rayuwa wanda tun yana ƙarami yake yin ta kuma yanzu ya ƙara gane mahimmancinta, shine husnul aqiba, Abin da za ka roƙa, saboda sai lokacin tafiyar ta yi ne za ka gane. Kullum ka sa wannan a addu'arka. Yanzu ‘ya'yana duk sun haddace, har su Sadiq. Ilahana nas'aluka wa nad'uk bi ahabbil khalqi ilayk محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين والتسعة المعصومين من ولد الحسين، بك يا الله، بك يا الله، بك يا الله، اللهم بحق هؤلاء المعصومين لا تخرجنا من الدنيا حتى ترضى عنا. Ka fita daga duniya ba tare da yardan Allah ba akwai hatsari. Shi yasa ko da yaushe muke tawassuli da wayannan: Allah kakka fitar da mu daga duniyar nan har sai ka yarda da mu. Kuma lokacin da ka samu yardan Allah, kai ka samu komai. Mafi yawan mutane suna fita daga duniya bayan Allah ya yi fushi da su. To wannan zalika huwa khusranun mubin. Yake cewa wannan shine muhimmi a rayuwa wanda baka da wani abu da ya fi shi. To lokacin da Allah ba zai fitar da kai daga duniya ba sai ya yarda da kai, to zai taimaka maka kuwa wajen bin abin da za ka samu wannan yarda. Duk inda aka samu tsagi biyu, to sai Allah ya zaba maka tsagin da ya fi inda akwai yardar shi a ciki. Duk yanda zuciyar wasu take karkata wani wajen, sai kaga Allah yana dan faraka da inda akwai yardan Allah, ko da zahirin abin rauni ne. Wannan kuma shine tawfiki. Shi yasa kullum mutum ya dajirce, saboda duniyar nan nawa take? Yau mutane nawa muka fara azumin nan da su sun tafi a tsakiyar azumi? Wasu matasa ina nan da ya zuwa garin na wajen mutum uku ne ake gaya mana su. Ni daga cikinsu dai matasa ne sosai, ɗayan su ma na girme shi nesa ba kusa ba, watan shi 4 da aure. Ya yi waya da matan yana cewa zai zo ya sha ruwa. Yana tuƙi haka kawai, wanda suke zaune da shi a gaban mota, sai ya ce sai ga ya cire belt, alhali ba ɗabi'arsa ba ne. Yana cire belt sai faɗa rami kawai, sai kan shi bigi stiyari, sai fashe, shi kenan. Kaga ajali, saboda da faɗawa ramin da ba a cire belt ɗin ba, da wuya ya zama zai riƙe shi. To irin wa'annan abubuwan shine ajalin. Shi kuma wannan ciwon rashi, muna tare da adakawa anan ko Nasir, kawai sai ga wannan waya. Mun gamu da shi kafin azumi, yana gane lafiyar shi, rashin lafiyan kwana 2. To ire-iren wannan, so me ya kamata ka yi? Saboda ba sai lokaci ya yi ba, ba ka iya ganewa. In yau muna ba da labarin wasu, gobe mu ne za a faɗi labarinmu. In kai nasara ka bar duniyan nan lafiya, to kai nasara. Wanda mafi yawan mutane suna sakaci da ita ne. Akwai wani littafi da na karanta shi, Zuwa Lahira, na minti 3. Minti 3 ne kuwa ko salasi na saniya, salasi na saniya, salasi na saniya, saƙon 30, ba minti 3 ba ne, saƙon 30. Labari ne na hakikan wani Revolutionary Guard ne ya ba da labarin shi. Kafin nan sai da suka kawo musalsali da Turawa da ire-iren wa'annan, irin tafiyar ruwa, irin wane ne, da bayanan wasu Turawa likitoci ƙwararru akan ilimin nafs, wanda ke nuna lallai su da yawa akan samu wasu su gansu rashin lafiya ya tafi da su, mutum ya gan shi yana ganin kansa, gagawar shi, jikin shi kuma garin shi gashi a gefe yana kan ire-iren wannan ya faru. Sai zama na wani mai bincike wanda ya haɗa littafin ya matsa sai ya samu wani labari da ya ji wani ya samu kanshi a irin wannan. Mutum ne mujahidi, ya samu matsala a wani yaƙin nan da ake, yakokin Siriyan nan da ake yi na 'yan ta'addancin nan. Sai zaman abubuwa suka faru, ya samu wasu fashewar bom, wani abu ya shiga mishi ido a jiki. Shi ya fara damuwa, ya je akan ai mai jinyan wannan abin da fashewar bom din. Yana kwance a gaban gadon asibiti, sai zaman zahiri ana gani ya mutu na wannan sakan. Da yake rai duniyarsa ba ta cikin lissafin zamani, shi yasa ma ko bacci alamul arwah ne. Da yake bacci kanin mutuwa ne, to lissafin bacci za ka samu baya da alaka da zamani. Har ma akan kawo shi a misali, Cewa da za ka yi barci na gyangyaɗi irin mai nauyin nan, za ka iya mafarkin shekara 100 a ƙasa da minti ɗaya. Abubuwa, saboda a can gurin abubuwan da za a gani kuma da tafasil malam, komai sai da ya gani na rayuwarsa tun daga ƙuruciyarsa da abubuwan da ya gani. Wasu abubuwan da akwai waɗanda ya gano duk ya fahimce su, waɗanda za su yi shahada nan gaba. Matar shi da ya bari tana da juna biyu, a lissafinsu namiji suka je aka yi suka ne aka tabbatar sai gashi mace ce ya gani duk a wacan. Da ya zo abubuwan da yake faɗi waɗanda ya gani, matar shi tana cewa wani zai iya ganewa, ya ce kaga wane na ga labarin shi ko kamar gobe zai mutu, kuma gobe zai mutu. Abubuwa da yawa ya binciko to labarin kansa da yadda ake hisabi. Yanzu haka ina da shi a tab ɗina. Abin akwai tsoratarwa wallahi, da lissafe-lissafe abin da baka taɓa tsammani ba. Ya ce wallahi waƙi ne ya gani. Tawassuli shi ma akan kansa da duk jihadin da ya yi da waye-waye, akwai abu ɗaya wanda ya nemi ya zama mai cikas na tangarɗa kan haƙƙin wani da ya taɓa taɓawa, kuma haƙƙin nan ba wai haƙƙi na kuɗi ko abin da ya kama da haka, cin mutunci da ire-iren wannan ne. Da yanda ya ga yanda aka zabtare mishi ayyukansa na lada ana bawa wannan dan a yardar da wancan mutum. Abubuwa da ya zo yana faɗa waɗanda ya gani, to albarkacin wasu marayu da ya ɗauki nauyinsu a maƙotansu, shi ma ya gansu ga su can suna ta kuka cewa wasa son su ƙara rasa uba. ‘Ya'yan wani shahidi ne wanda shi ya ɗauki nauyin iyalan gaba ɗaya, su suka dinga yin tawassuli suna kuka. Ya gansu aka ce to albarkacinsu za a ƙara baka dama. Bayan ya mutu a likitance ya mutu na wannan saƙon 30 ɗin, yana dawowa sai numfashi shi kenan, sai a ga duk abin da ya gani bai manta ba. Dogon bayani ya dinga yi. Na ce idan mutane sun sanya lahira take, wallahi ba za su sakankace ba a duniyar nan. Ya yi ta ƙoƙarin ya samu shahada ya kasa samu. To dalilan ma da suka hana shi samun shahada duk sai da aka gaya mai. Abokanansa wasu da ya tabbatar aka nuna mai gidajensu da za su samu su za su shiga, sai ya ƙoƙari ya ce to ta yi Allah ya canza wannan, ya bi su aka je ai ƙuna bakin waken da shi. Kawai sai aka ƙirƙiro abu aka yi mai wayo cikin dare, ya tsaya yana ɗan wani abu, kawai sai aka wuce da su aka bar shi a gurin, su suka yi shahada shi bai ba. Ya zo ya tafi ya ce aka yi mai haka, suka ce a kai akwai wani abu. Duk yanda aka nuna mai cewa kai ba yanzu aka mutu ba, ya ƙosa ya yi shahada ya kasa samu. Lokacin da 'yan ISIS suka je suka nemi su kame hubbaran Zainabul Kubra ɗin nan, to a wannan lokacin saboda an yi amaliya mai ƙarfi, waɗanda suka zuba suna da yawa, to duk abokanansu da za su yi shahada a wannan yaƙin wallahi sai da ya ga gurarensu a aljanna. Ya zo sai ya ƙoƙari ya haɗu da waɗannan kan duk inda za su je yana gurin, kuma duk sai da suka samu wannan shahada ɗin. Abubuwa da yawa labari ne za ka gani, kai kana ji za ka ganka kamar ka tafi lahiran kana ganin abin da yake faruwa. Bayan sun yi muƙaddima mai faɗi, likita wani bature na Ingila, likita wani ga abin da ya faɗa, ga wani akan ruwan mutum jiki ya fita daga ruhi kuma zai dawo. Har mutum ya ba da labari da waɗanda aka ta faru da su, irin waɗannan ka ga mutum a likitance a fidda tsammani ya yi wata ƙaramar mutuwa ne, ran shi ya fita ga jikin shi yana gani, kuma sai can ya ƙara komawa cikin jikin. Duk ire-iren wannan da wannan labari. To mutum in ya san haka nan zai shantake? Ɗaya daga cikin hikima da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya baiwa wa bayinsa don tausaya musu shine samar da muhabbat, wasu tashoshi Don a taimaka wa mutane, kaga irin ranakun juma'an nan, tasha ce ta dararen Juma'a, mu mabiya baiti, kaga daren Laraba, wa'annan ranakun addu'o'in dukkan su ayyukan su shine caza mutum da baka tarbiyya a mako, a wata. Gashi ɗaya daga cikin abin da na bincika a 'yan kwanakin baya kafin azumi, inganci da ƙarfin ruwaya ta yin azumi uku na tsakiyar watan musuluncin nan, bayan tajirba ta ilimin kimiyya da fasaha da ta tabbatar kuma a dukkan azumummuka na makonni da ake yawan yin nan, su Alhamis da Litinin da sauran su, wannan na ayyamul bid ya fi kowanne falala. Sannan yana da alaka da lafiya a likitance. Ga bahasosin da Turawa suka yi, wanda shi ba da sunan azumi ba ne, da sunan kwana 3 a ce a wata mutum ya samar da irin ya samu awa kaza bai ci abinci ba, da irin tasirin wannan wajen tsabtace duk wani guba a cikin jininsa, abubuwan da zai samar mai na lafiya. So uku ayyamul bid ake ce musu, ranar 13, 14, 15, 13, 14, 15. In mutum in baka iya kowane wata ba, wannan watan akalla dai ya zama mutum ya ɗabi'antu da wasu wa'annan azumin mukan suna da tasirinsu. Kuma ba abin da yake taimakawa samun takawa kamar azumi ɗin, saboda zai ga ɗan ƙaramin yaro duk yanda aka yi da shi ya ci abinci a ɓoye ma ba zai ci ba, a fili ba zai ci ba. Yara ƙanana kaga sun koyi wannan. Wato shi azumi yana cikin abin da yake haifarwa. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu iko mu amfana da wannan azumi mai albarka. So insha Allah za mu tsaya a nan. Allahumma inna nargabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlihi wa tuzillu biha an-nifaqa wa ahlihi wa taj'aluna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعجل فرجهم. Karama aiki ne.
Ai mutum zai gagara ga ta komai.